Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Kun sani kullum aka samu update na 'yan zamani zan muku update. A duk lokacin da na samu wani saƙo na magani wanda ya shafi al'umma, musamman cututtuka da suke kusa-kusa da mu, kullum yin su ake kuma kullum karɓar magani ake, to zan yi ƙoƙari kowa ya mallaka ko kuma kowa ya ji domin ya amfana. Duk mutumin da yake fama da malaria, typhoid, malaria mai saukar da zazzaɓi, zazzaɓi ya ƙi sauka, kullum zazzaɓi da ciwon kai, ga wani tea ƙwara ɗaya kawai za ka ɗauka ko za ki ɗauka ki sa shi a cikin ruwan zafi ki sha da safe, ki sha da daddare. In Allah ya yarda ba za ki kwana 2 ba, za ka yi kwana 2 ba kana shan wannan, sai ka sa wannan malaria da typhoid ɗin ya sauka. Sanin kanku ne yanzu ana ta fama da wannan matsala, typhoid, malaria, musamman yadda damunan nan ta yi. Idan mutum yana fama da zafin fitar fitsari ko kina da fama da zafin fitar fitsari ko ciwon mara, idan kika zo zaki al'ada ki ta samun ciwo, alamun kina da sanyi, ki amfani da wannan Lipton ɗin, kwali ɗaya ishe ki. Wanda take fama da kansa ko ciwon nono, ko ta ji kullutu a cikin nonon, ko kuma nonon haka nan ba kullutu ya dingi ciwo yana zafi, ki yi amfani da wannan Lipton ɗin. In Allah da zaki siya, kafin ya ƙare zaki kira mu ki mana addu'a insha Allahu rabbi. Idan maza ne su ma za su yi amfani da shi, idan mata ne za su yi amfani da shi. Idan mutum yana da matsalar siga, yana da diabetes, zai yi amfani da wannan Lipton ɗin, insha Allahu rabbi zai saukan masa da hawan sugan da take. Idan mutum yana da hawan jini, zai yi amfani da wannan Lipton ɗin, in Allah ya yarda jinin shi zai daidaitu, zai daina harbawa kamar ana harba kibiya. Ga yanan cikin farashi mai sauƙi. Duk wanda yake buƙata a duk inda kake a faɗin wannan duniya, in dai abin hawa yana zuwa, za mu iya tura maka da wannan Lipton ɗin. Gashi a cikin kwalin shi. Amma mutanen da suke Saudiya ko mutanen da suke ƙasashen ƙetare, abin da ya kama Germany, Italy, wanda muke tura musu magani, Faransa, ba za mu tura shi da kwalin ba. Za mu buɗe shi, mu zazzage shi, mu sa shi a leda domin samun sauƙinsu wajen delivery. Ga wanda suke tambayar cewa yaya ake tura magani Italy, Spain da sauransu, muna sa shi ne a DHL. Kamfanin DHL su suke aunawa, kuma su za su faɗa ma kilo ɗinka, za su kawo maka har gida. Ga wanda suke ƙetare ɗin sun san yadda ake irin wannan aiki. Yanzu wannan shine muka buɗe, ga shi mun buɗe shi, ga kuma pieces ɗin shi a hannunmu, don kar mutum ya siya ya ce kamar misali ba shi aka ba shi ba. Kamar yadda muka faɗa, wanda suke ƙetare za mu zazzage shi ne mu sa shi a leda a ɗaure, ba za a sa a kwalin ba, saboda shi kanshi nauyin kwalin yana ƙara nauyin kilo ta yadda za a iya cazan mutum. Amma fa mutanen da suke Afirka, suke Niger, waɗanda suke Ghana, suke Kamaru, suke Chadi, suke Benin, wato Kwatano, Togo, wannan da kwalin shi za mu tura muku duk inda kuke. A waɗannan cututtuka da muka ambata, la fakaran, ba alfahari muke ba, sai kun yi amfani da Lipton ɗin za ku gane amfanin shi. Sai mun ji ku.